Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, 'yan uwa musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A kwanaki na yi jawabi game da abin da ya shafi illa da abin da ya shafi illa na istimna'i ko masturbation da Turanci, ko kuma wasa da hannu wajen biyan ma kai buƙata. Na kawo nasihu da kuma hanyoyin da mutum zai bi ya rabu da wa'innan musibu. Alhamdulillah, bayan kawo wannan, wani bawan Allah ya ba shawarce mu kan cewa ya kamata a kawo illolin da abubuwan nan yake haifarwa. Duk da kasancewar mutane da dama suna jawabi, ana yawan bayani game da illolinsa da fitinar da take kawo ma lafiyar ɗan adam. Shi yasa duk abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala bai tsara ba ka yi shi, za ka samu matsala. Dukkan abin da ya sauka daga kan tsarin Allah da tsarin Annabi Sallallahu Alaihi Wasallama ka yi shi, ko shakka babu za ka ga ba daidai ba. Shi yasa za mu ga a ƙa'idar Allah ya tsara mutum zai iya biyan ma kansa buƙata ta hanyar saduwa da mace. Amma duk wani hanya da ka bi domin biyan ma kanka buƙata, za ka samu matsala a lafiyarka, saboda Allah shi ya san hikimar da ya sa ya kawo maka wannan hanya ya ce ka bi ta. To shi yasa za mu ga tare da cewa ai abin da ka yi na wasa da hannu wajen fitar da maniyyi, ai fitan maniyyin wannan da fitan maniyyin wajen saduwa da mace ai duk ɗaya ne. To amma ya aka yi wancan yake ba da matsala, wannan baya ba da matsala? To ya kamata ka tambayi kanka, akwai wata hikima ɓoyayya daga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya bar ma kansa sanin haka, wanda dukkan wanda ya saɓa ma haka yakan samu matsala. Sai yasa Allah ya ce faman ibtaga wara'a zalika fa ulaika humul adun. Wanda ya nemi koma bayan abin da Allah ya tsara, Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa wayannan su ne masu ƙetare iyaka. Allah muke roƙo ya tsare mu daga cikin jerin wanda za su riƙa ƙetare iyaka. So daga cikin abin da wannan abin zai haifar maka idan kana yawan yi, kana yin wannan abin, na farko yana malaman kimiyya ko malaman lafiya da suke da hange ko suka gano cewa yana iya haifar maka da raunin ido. Ma'ana za ka samu ido, zai wahala ka iya tsufa da idonka. Za ka iya makancewa idan shekaru suka ja kana aikata wannan. Mutum zai samu raunin ido, ma'ana mutum zai zo idonsa ba zai yi lasting ba, ƙarshe ma mutum zai iya makancewa kenan. To malamai suka ce, malaman lafiya suka ce dukkan wanda ya tsiri amfani da hannunsa wajen biyan ma kansa buƙata zai samu wannan matsala. Na biyu, zai kawo maka rauni, wato ainihin rauni na gaɓa, rauni na gaɓɓai na jiki. Muddin mutum na yin shi, to za ka samu gaɓoɓin jikinka ba za su yi lasting na ƙarfi ba saboda wannan abun. Duk wanda suke yin wannan za su baka labari. Za ka ji wannan in baka ji shi yanzu ba, idan kana yawan yi, in shekaru suka ja ko kuma lokaci ya tsayi, za ka ba da labari. Sannan yana abu na uku, yana haifar da raunin mazakuta ta fuskar lokacin da ka yi aure. To lokacin matsalar za ta fara baka labari ko za ta fara gaya maka. A lokacin ne za ka fara gane cewa ka yi babban kuskure. Don a wannan lokaci za ka koma ba za ka iya biyan ma matarka buƙata ba saboda yanzu, saboda idan ka lura yin wannan ɗin za ka samu yana haifar da yawan saurin kawowa. Dukkan wanda yake yin wannan to zai riƙa saurin releasing. Su kuma aksarin mata ba sa so a samu wannan matsala wanda za ka ji ana cewa wai 2 minute man ne ko 1 minute man ake zaki suna masu wannan laƙabin. Wanda za ga mutum minti 2, 1 ya riga ya gama gamsuwa. Wanda aksarin mata suna so a riƙa ɗaukar lokaci minti 10 ko 15 ko 20 sannan buƙatar su da biya. To kai kuma ka yi minti 2, ka ga ko rabi ba a yi ba. Wannan yana haifar da wannan saboda a lokacin da kake yin istimna'in wasa da hannu ka saba kawowa. Ma'ana cikin minti 2 ka kawo, to yadda ka saba haka za ka tafi haka ko ka yi aure wannan ɗabi'ar haka za ta kasance.
Don in ba sa'a kai ba ka samu ƙwararru wanda su baka magani, sai dai kullum zaka zama kamar ɗan ƙwaya kenan. Sai ka sha ƙwaya zaka iya gamsar da matanka. Su kuma waɗannan ƙwayoyin su ma da nasu darar ɗin, akwai nasu cutarwa. Domin duk wanda ka je bincika maka, ka bincika dukkan masu shan ƙwaya yana da side effect na cutar da jikin ɗan adam. Wannan maganin na asibiti ne ko kuma maganin na Islamic chemist ne? Shi ma na Islamic chemist ka san da me aka haɗa ba ka sani ba. Ka je ka karɓa, lokaci guda minti 5 ya fara aiki. Ka tambayi kanka dangane da irin waɗannan magungunan da kuke sha domin kama kanku wai ƙarfin maza. Wanda galibi duk masu yin irin waɗannan ba su san logon abun ba. Galibi fruit, irin waɗannan kayan fruit irin kankana, abarba, ayaba, wannan kama tsaya a wannan kaɗai in kana yawan cin su, ba ruwanka da wannan shaye-shayen magungunan. So abu na gaba, yana haifar da wato ainihin rauni na abin da yake tace abinci a cikinka. Akwai wani abu da yake tace abinci a cikin mutum. To idan mutum na wannan abin yakan kawo rauni wajen tace abin da kake ci. Shi ma wannan yana daga cikin illar da istimna'i yake kawowa. Wasu ba suka ce yana haifar da ciwon baya. Quite right, duk wanda zaka je ka tambaya wanda ya jima yana yi, zaka ji cewa yana kuka game da ciwon baya, zai gaya maka ko ba yanzu ba. So wannan abin yana daga cikin matsaloli da suke kawowa. In baka bari don Allah ba, zaka bari ko don wannan cutar da za ta addabe ka. Sannan yana haifar da rauni na ƙwaƙwalwa ma. Idiraki, wajen idirakin wasu abubuwa, ka riske su yadda ya kamata ko ka fahimce su yadda ya kamata. Wannan yana haifar da wannan, sai ka yi da gaske za ka iya samun magani domin Allah ya warkar da kai. Ba za ka gane haka ba sai ka kai wani mataki. Ma'ana raunin ƙwaƙwalwa kenan, rashin gane abu, rashin saurin mantuwa da abubuwa da ruɗewa, duka wannan yana haifarwa. Wasu ma suka ce yana haifar da maniyyin mutum zai koma ya ruwa. To kuma duk wanda ya sani, idan maniyyi yana daga cikin matsala ta rashin haihuwa da wasu ke samu shine maniyyinsu idan bai da kauri. Wannan rashin kaurin yana iya sa ka rasa samun haihuwa ta dindindin. Saboda wasu suna da irin wannan matsalolin ko da ma ba ta hanyar istimna'i ba, ma'ana maniyyinsu bai da kauri da zai iya bayar da ƙwan da zai je ya ƙyanƙyashe ɗa a cikin mahaifar mace. Wannan ma yana daga cikin matsala, ka tambayi likitoci za su baka labari. Sannan daɗin ƙarawa, yawan wasa da yatsa yana jefa wasu cikin harka ta luwaɗi. Daga nan mutum in ba sa'a aka yi ba, hankalinsa zai riƙa fara tunanin neman maza. Wasu daga nan suka fara, sai suka fara neman 'yan uwansu maza. Wannan kenan ko? Wasu kuma ɓangaren darar ta ɓangaren mata, su kuma yana haifar musu da lesbianism. Mace za ta fara wasa da ɗan yatsanta. Su wannan duk macen da ka ga ta fara les, maɗigo kenan ko? To galibinsu in ka kasa su kaso 90 da wani abu, za ka samu cewa mata ne daga 99 ko 95, kaso 5 ne wanda wataƙila ba ta hanyar nan suka fara maɗigo ba, amma dal wa'innan galibin ta wannan hanyar suka fara yin maɗigo. Idan ba ku san wannan ba, ku sani daga yau. So kaga idan kana son kanka da alheri da son kanka da kuɓuta, sai ka yaƙi zuciyarka. A wancan bidiyon da muka faɗa, sai ka bi wannan hanyar da muka faɗa cewa daga wannan hanyar ne za ka iya tsare kanka daga faɗawa cikin wannan tarko na shaiɗan. So in ba haka ba, to duk wa'innan abun da ake lissafo maka zai iya samun ka. Wasu ma sun ce yana haifar da matsala ta isko kai, hauka kenan. Shine daga isko mutum zai koma ciwon hauka tuburan. So irin wa'innan abubuwa ne muna faɗa ne don ya zamana cewa mutane sun kuɓuta don kar su cutar da kansu. Domin yanzu abin ya fantsama cikin al'umma, ba mace ba, ba namiji ba. Yara ƙanana ma sun kamu da wannan ciwon, shine wasa da al'aura. Saboda irin wa'innan wasu suna yi ne saboda kar su je su yi zina, amma kuma ga irin fa illar da yake haifar muku. To ala ayyi hal, Wannan shine jawaban da nake so kowa ya gane, ya kuma yi ma kansa karatun ta natsu, ya tsare kansa, ya tsare kuma ahalinsa. Allah ta'ala muke roƙo ya shirye da mu, ya ba mu daman kiyayewa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.